Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Musti Tech TV. So yau bidiyon namu zai yi bayani akan abubuwan da suka faru a CEX.io wanda snapshot zai kasance a cikin wannan satin insha Allah. So duk a cikin wannan bidiyon za ku ji tun daga ranar da za a yi snapshot da kuma lokacin da za a yi listing insha Allah. So kamar yadda ku sani, a CEX.io dai mining ne wanda aka fara shi since last 5 months ago, wanda kuma CEX.io exchanger ce mai zaman kanta wanda ta tun 2013 take aiki har ila yanzu 2024. So alhamdulillahi, mun daɗe muna mining ɗinta, wanda a kwanaki na mutane kusan bidiyo ƙwara biyu akan yadda ake mining ɗin CEX.io da kuma abubuwan da mutum ya kamata ya sani game da shi wannan CEX ɗin, saboda majority mutanenmu ba su san yadda ake mining ɗinsa ba. A don haka na yi bidiyo a kai, na ja hankalin mutane akan yadda ake. So insha Allah a wannan bidiyon ma zan yi bayani akan ran da za a yi snapshot da kuma listing da kuma abubuwan da mutum ya kamata ya yi da kuma yadda ma ake mining ɗinsa da kuma magana akan verification na shi wannan mining ɗin. Kamar da ku sani, akwai verification da ake yi wanda shi ma a kwanaki na yi bidiyo, sai dai bidiyon bai yi clearly ba, amma insha Allah shi ma zan ƙara yi. A duk za ku ji bayanin shi a cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ka mance da subscribing idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan channel ɗin. Sannan kada ku mance da liking da sharing, hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyon algorithm ya ɗaga shi ya yaɗu kowa da kowa ya gani. Subscribing kuma yana taimakawa ne da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification. Kafin cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon. So da fari, kamar da ku sani, a CEX.io idan ka shigo cikin shi haka fuskan shi yake, kowa da kowa nashi haka yake. A baya mun yi mining ɗin season 1, sannan mun yi season 2. So wasu ku ba su yi season 1 ba, season 2 kawai suka fara yi. So lokacin da muka yi season 1 wannan, za ku ga ana typing ɗinsa yana yin wani vibrating ne. So yanzu kuma ana typing normally ana mining ɗinsa ne kawai without any delay. So a da kuma farming ne wanda claiming kawai ake shiga a yi. So wannan shi ma ana claiming ɗin amma kuma ana typing. So abubuwan da ya kamata ku sani, idan muka koma community ɗinsu za mu ga maganganun da suke akan shi wannan snapshot da za a yi da kuma abubuwan da zai wakana a cikin wannan satin. So sun yi bayani a cikin community ɗinsu mai suna CEX.io official page ɗinsu kenan a na Telegram. So kamar yadda kuka sani, ga post ɗin da suka yi, wato on December 18, gashi nan inda suke magana akan weekend snapshot alert. Suka ce the Power Tap token generation event is officially starting. Me suke nufi da token generation event? TGE kenan, ana nufin da listing kenan, wato token generation event officially starting, an fara gudanar da shi. Inda suke magana akan "We are taking the snapshot of your activities this weekend." Suka ce za su ɗauka duk wani abubuwan da muka yi a cikin activities, abubuwan da muka yi a cikin mining ɗin CEX, da duk wani al'amura da muke da komai da komai da muka yi, da typing ɗin da muka yi, da inviting ɗin da muka yi, da tasks ɗin da muka yi, duk za su ɗauke shi a cikin wannan satin. Abin da ake nufi da snapshot shine za su yi gathering ɗin all data ɗin da muka yi, sannan sai su rubuta shi a wuri ɗaya. Suka ci gaba da cewa "Don't miss your chance to be the part of the beginning." Kar ka yi missing wannan daman don ka zama na farko. Inda suka ci gaba da magana, suka ci gaba da posting nan, jiya ne suke posting din, still suna magana nan my crypto journey da sauransu. Sun yi bayanai masu yawa masu ƙayatarwa wanda idan kuka saurare su abu ne mai kyau kuma maganganu ne masu kyau. Har ma inda suke magana akan analysis, suke analysis na 2025 da abubuwan da za su faru, amma mu ba wannan ya kawo ba. Wannan mun yi zo magana ne akan snapshot da kuma listing da kuma verification. So idan muka koma cikin CEX ɗin mu, zan nuna muku yadda ake mining ɗinsa, saboda majority wasu mu ba su san me ake nufi ba a cikin wannan, daga wannan crypto balance ɗin zuwa wannan coins ɗin. Mutanen mu har yanzu ba su san cewa wanne ne ake so ba ko kuma wanne ne za a yi amfani da shi ba. So actually dai a mining na CEX, abin da za a yi amfani da shi shine wannan coins balance ɗin ake so ka tara. Me yasa na ce wannan coins balance ɗin na ce ake so a tara? Saboda wannan coins balance ɗin idan baka tara shi ba, ba za ka taɓa cimma level ɗin da kake ba. Sannan a duk wanda yake CEX.io a yanzu yake kallon wannan bidiyon right now, ya faɗa mu a comment section level nawa yake, saboda level ɗinka shi zai taimaka ka samu airdrop da yawa. Kamar yadda ku sani, idan aka tashi level allocation, ana duba da airdrop ɗinka da yawan tarawan da kai, sannan kuma ana duba da level ɗinka, saboda level na da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma da tasks ɗin da kai da activities, su ake cewa activities, abubuwan da kai kenan a ciki. So idan muka duba da mu ga level ɗin nan, ina level 8 yanzu haka. So me yasa na kai wannan level 8 ɗin? Abin da yasa na kai level 8, za mu yi clicking akan ɓangaren level, za ku ga me yasa na kai level 8. Kamar da ku sani, a cikin level ɗin muna da stone miner, akwai copper miner, sannan akwai iron miner, sannan kuma akwai silver miner, akwai gold miner, akwai platinum, sannan akwai ruby miner, Akwai diamond miner, ina level 8, wato diamond miner. So idan muka duba, za mu ga cewa kowanne yana da stone miner, ana fara shi ne tun daga 0 zuwa 5 million ka kai level 2, sannan daga 5 million zuwa 25 million, har ya kai in ka kai 2 million za ka kai level 6. Idan ka kai ruby miner 10 million za ka kai level 7. So wasu mu basu ma tara wannan balance ɗin har ya kai 10 million ba. Me yasa basu tara ba? Saboda ba su yi swapping na wannan crypto balance ɗin ba zuwa wannan coins ɗin. To ya ake wannan swapping ɗin? Yadda ake wannan swapping ɗin hanya ce matuƙar sauƙi. Kafin mu je ga inda za mu yi swapping, idan baka yi liking ba, kada ka mance da like, sannan ka yi sharing, hakan zai taimaka algorithm ya yi picking ɗin bidiyon mutane da yawa su gani. Sannan ku yi subscribing, hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification. Idan muka koma ɓangaren converting, nan ɓangaren kenan, za mu ga yadda mutum zai converting ɗinsa cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Yanzu idan kuka duba, actually ina da crypto balance ƙwara shida wanda ban yi swapping ɗinsa ba. Kuma actually duk ƙwara ɗaya na wannan crypto balance ɗin a farashinsa dubu a 1,000 coins ne. Wannan crypto balance, ku lura ku gani, crypto balance daban, coins ɗin nan daban. So wannan crypto balance ɗin yana da daraja sosai, wanda ƙwara ɗayan shi shine ke baka wannan coins ɗin ƙwara 202,372. Idan muka yi clicking a kansa kamar haka, za mu taɓa nan wurin, zan taɓa iya adadin crypto balance ɗina. Ina da crypto balance ƙwara shida yanzu haka a cikin balance ɗina, gashi nan ya nuna min. Ta ina ne nake gani? Ta nan nake gani. Sannan ga abin da zan yi receiving, ƙwara shidan shi shine kusan 614,020 da 291.40 na wannan shi coins ɗin. So za mu taɓa converting, kuma wannan coins ɗin shine ake buƙata saboda shi ke taimaka mana level ɗinmu na ƙaruwa, shine za ku lura da shi. To majority mutanen mu ba san da haka ba, sai ga mutum yana ta mining ɗin shi amma bai san yadda ake ba. At the end kuma a zo a gama bai samu komai ba, ya zo yana kuka da mutane ko yana kuka da kanshi ko ya ce ba a nuna mashi ba. To duk dalilin haka ne, rashin bibiyan update ne. Dan shi na ce muku masu buƙatan joining group ɗinmu na Telegram su taɓa link a description. Idan na ce description, ina nufin kamar yanzu inda na sa ces.io snapshot update, za ka taɓa kan rubutun bidiyon ne. Da zaran ka taɓa kan rubutun bidiyon, za ka ga bayanai sun bayyana a ƙasa, za ka ga rubututtuka, sai ka yi clicking a post link da na sa. Akwai first link, in na ce description, rubutun title na bidiyo za ka taɓa. Idan ka taɓa title ɗin, za ka ga bayanai sun bayyana, sai ka yi clicking akan link ɗin da ka ga na sa ga group ɗinmu na Telegram, ko ka je Telegram ka yi searching Musti Tech, za ka ga group ɗinmu, sai ka yi join. So yanzu abin da ya kamata mu yi magana akan shi, mu yi magana akan verification abin nan, magana akan yadda ake mining ɗinsa da kuma snapshot date ɗinsu, wanda cikin satin nan zai gudana insha Allah. Sannan listing date kuma shi ma ya kamata mu yi bayanin sa. So kafin mu je ga listing date, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, hakan zai taimaka min bidiyon nan algorithm ya ɗaga shi mutane da yawa su gani. Kafin mu je ga listing date, zan yi bayani akan wannan mining ɗin nan, ɓangaren upgrading ɗin nan. Mutanen mu da yawa su ma ba sa upgrading. So ya ake wannan upgrading ɗin shi kuma? Shi kuma wannan upgrading ɗin akwai ɓangaren mining, akwai power, akwai business, akwai special. So me zai taimaka maka wurin ka tara wannan crypto balance ɗin naka ya ƙaru? Kun san mun yi bidiyo, na yi bayani akan cewa me ke sa wannan balance ɗin na ƙaruwa. To abin da ke sa wannan balance ɗin na ƙaruwa, wannan coins ɗin na mutum, shine wato crypto balance idan kai swapping. To shi kuma crypto balance ɗin me ke sa shi yana ƙaruwa? Abu biyu ne ke sa shi yana ƙaruwa. Na farko, abin da za ka yi, ka ringa shigan shi at least sau uku sau huɗu a rana. In ma kana da time, ka ringa yawan shiga. Na biyu kuma shine wannan abin nan, wato wannan upgrading ɗin. Idan ka yi upgrading, za ka ga yawan samun ka ya ƙaru. Misali gashi nan, misali kun ga in na yi upgrading, in zan yi upgrading ɗin shi, nan zan sa 21,000, gashi nan, nan zan sa 24,000, gashi nan dai. In na taɓa nan wurin, na yi clicking a kansa, zan yi upgrading. Yadda kuka san ana upgrading, ana siyan katuttuka a Hamster. Lokacin da muka yi Hamster Kombat, na san na tabbata da yawancin ku kun yi Hamster Kombat, to kun san yadda ake upgrading card. To shi ma nan kamar ɓangaren upgrading ne, mutum zai zo ya zazzaɓi iya adadin da zai upgrading, kuma yana da matuƙar muhimmanci a ce kowa ya yi, saboda hakan zai taimaka nan da nan, nan da nan ka samu balance da yawa. So yanzu mun gama da nan, kan bidiyon yayi tsayi, dan bana son bidiyon yayi tsayi saboda akwai magana da nake so in yi akan listing da kuma verification. Idan muka koma ɓangaren airdrop kamar haka, nan kenan. Za mu jira shi zai loading, saboda a nan ne suka yi magana akan listing da kuma roadmap ɗinsu da kenan a cikin wannan site ɗin nasu. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa min level nawa kuke a cikin ces.io. Idan muka yi scrolling zuwa ƙasa, za mu ga bayanin da suka yi akan listing. Wannan shine ake ce ma roadmap. Idan aka ce roadmap, ana nufin bayanai like kai analysis. Misali, kai ne ka zo za ka yi tsara abu, sai ka tsara abu ka ce gobe zan yi kaza, jibi zan yi kaza, gata zan yi kaza. So wannan shi ake ce ma roadmap. Saboda ina wannan bayani ne saboda mutane da yawa su fahimta, Domin wasu in ba an yi hakan ba, ba kowa da kowa ke fahimtar me ake nufi ba. Idan aka ce Q1, Q2 2024 Build Community, akwai na ƙasa inda suke magana akan lastly, wato Q4 kenan. Idan aka ce Q4, ana nufin 2024, ana nufin October, December, October, November, December, wato last month kenan, ko kuma ce ƙarshen shekara, watannin ƙarshen shekara su ake nufi da Q4. Q4, kun ga inda suka sa Q4, I calculate airdrop. A lokacin ne za su yi calculating, sannan za su yi preparing na listing, wanda listing ɗin zai gudana ne a Q4. So kun ga cewa yanzu muna Disamba kuma mun zo ƙarshen shekara, wanda bai fi saura kwana 11 ba zuwa 12 mu fita cikin wannan shekarar mu shiga 2025. So kun ga cewa listing zai kasance a cikin wannan kwanaki 12 ne za a yi listing ɗin wannan CS.io ɗin. A don haka nake ba ku shawara da mutum ya dage ya ci gaba da yi kamar yadda ka saba yi a da, ka ci gaba da dagewa, saboda gaskiya CS ba mining bane na wasa. Sannan magana akan verification, insha Allah zan yi bidiyo akai. Duba da wannan bidiyon ya yi tsayi sosai, gaskiya ba zan yi bayanin verification a nan ba. Kowa ya shirya domin subscribing to this channel. Sannan kana so ka ga bidiyon mu na next bidiyon mu wanda zan yi anjima insha Allah akan yadda ake verification na shi CS.io, ka taɓa link a description. Idan na ce description, ina nufin idan ka taɓa title na bidiyo za ka ga bayanai a ƙasa, sai ka taɓa link, zai kai ka channel ɗinmu na Telegram. A can ne zan sa bidiyon insha Allah akan yadda mutum zai verification ba tare da ya sha wahala ba. Wassalamu alaikum ma da next video. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Insha Allah duk wani update da aka samu zan sanar da ku. Wassalamu alaikum.